Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku daga nan jihar Kaduna. Sai ni wadda nake karanto muku mai suna Khadijat Inyas Balarabe. A yau muna cikin littafin nan ne Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawan, wanda inda muka tsaya episode ɗin da ya gabata, inda Hassana take bayyana ma Husaina yadda take ji dangane da Sagir, wannan yaron mashayin taba akan layinsu. Inda take tambayanta ita ma bata gane yanayin da take ciki ba. Za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ban sani ba, shi yasa nake tambayar ki ko ke kin sani, in kin sani ki faɗa min please, cewar Hassana tana kallon sisinta da langabar da kai. Jawo hannunta Husaina ta yi suka zauna a gefen katifar, tana riƙe da hannun Hassanar gam, ta ƙura mata ido cikin sanyin jiki ta fara magana, rabin raina, wannan alamomin da kika zayyana min fanuni suke da alamun so, in ban yi kuskuren hasashe ba kila son wannan ɗan daban kika fara, wanda kuma shine abu mafi muni da zaki aikata wallahi. Gaban Hassana ya yanke ya faɗi jin kalamin sisinta. Wane irin so kuma? Kawai bata san mutum ba ta fara son sa? Ita dai ta san ba so ba ne, kawai dai tana jin tausayinsa ne, kuma tana jin sa a ranta tamkar jininta, shi yasa ta buɗe baki da ƙyar tana duban fuskar Husaina da dimple ɗinta ke motsawa saboda ya mutsa fuskar da take yi, ta ce, ba so ba ne sisina, akan me zan so shi? Kar ki manta ban san shi ba fa, kawai dai ina tausayinsa ne sam. Akan me zaki tausaya masa? Ta katse ta sannan ta ci gaba, shi ma bai ji tausayin kansa ba, cutar da kansa yake yi balle a tausaya masa. Rabin raina, idan ma son sa kika fara, ki ƙoƙarin cire shi a ranki, dan ban ga ta inda alakar ki da shi ta dace ba. Ke salihar baiwar Allah ce mai hankali da sanin ya kamata da bin dokokin Allah, shi kuwa almubazzari ne, mara kunya ne, sannan ba mutumin arziki ba ne. Wallahi tun ran da na fara ganin sa na ji na tsane shi, bana fatan wata alaka ta shiga tsakaninki da wannan ɗan daban, don haka be careful rabin raina. Rintsa idanu Hassana ta yi saboda a zahirin gaskiya ta ji zafin kiran Sagir ɗan daba da sisinta ta yi. Buɗe idanu ta tana duban sisinta, sai kuma ta zame ta kwanta kan cinyarta a hankali ta ce, please ki daina kiransa da ɗan daba, ki kira shi da Sagir ko Muhammad. Tura kanta Husaina ta yi tana faɗin, ɗaga min cinyata, ni kuma da ɗan daba zan dinga kiransa har abada. Sunan da ya dace da shi kenan, domin kallon farko da na yi wa idanunsa na gansa a shanye, na tabbatar shaye-shaye ya fara juyar masa da ƙwaƙwalwa, don haka sunansa ɗan daba a gurina. Bata kuma magana ba ta miƙe ta jawo abincinsu tana faɗin, tashi mu ci abinci, ko kuma na je na faɗa wa Umma kin fara soyayya da ɗan daba. Sosai Hassana ta kwashe da dariya jin abin da sisinta ta faɗa, wai ta fara soyayya da ɗan daba. Ganin tana dariya sai Husaina ta rage idanunta tana mata kallon uku saura kwata, ta ce, au dariya ma kike yi? To na fasa faɗa wa Umma, da Hamma Suleiman zan faɗa ma. Kin san dai duk yadda yake kaffa kaffa da ke da nuna ke ɗin ta gaban goshin shi ce, yana jin wannan maganar casa min ke zai yi. A casa ni sai ka ce wata masara? In ji Hassana kenan tana murmushi. Sannan ta kuma ɗage gira ta ce, ba za ki bari a casa ni ba, ai na sani, sai dai a casa mu tare. Husaina ta kama haɓarta tana cewa, saboda kin san haka shi yasa kike son kawo min renin hammata? Na gaji da wannan maganar, sakko mu ci abinci. Allah sosai kika bani mamaki rabin raina, kuma idan yaya Abdulrahman ɗina ya zo sai na gaya masa ko don ya taya ni jimami kuma ya hukunta min ke. In kika yi wasa kuma muka je Islamiyya na haɗa ki da Malam Huzaifan in ce yana zaune za a sha shi basila. Da dai Hassana ta ga mitar ta ki karewa, tilas ta sauko ta saka cokali a abincin, ta ɗebo ta nufi bakin Husaina da shi. Da murmushi a fuskarta take faɗin, ha, buɗe bakin in baki sisina, da alamun yunwa kike ji shi yasa kike ta masifa ko? Sai da Husaina ta shammaci Hassana sannan ta daka mata duka a cinya, kuma ta karɓe abincin hannun Hassanar ta cinye. Tana dariya ta ce, ni ma na rama, ta bar Hassana da susar cinya. Haka suka ci abincinsu cikin nishaɗi da walwala. Kan anjima Husaina ta mance da zancen wani Sagir, daman kuma ita mutum ce mara riƙo. Lokacin da aka yi abu a lokacin za ta yi magana a kansa, shikenan an wuce wurin. Bata kuma maganar Sagir ba illa hirar masoyinta Abdulrahman da ta cika Hassana da shi.
A daren bayan sallar magariba, bayan sallar isha, Hamma Suleiman ne tare da Hamma Aminu a gaban Baba. Bayan sun ci tuwo Umma sosai, Baba ke tambayar su yanayin harkokinsu, suna ba shi amsa da daidai gwargwado. Duk da Hamma Aminu mai magana sosai, shi ko Hamma Suleiman a taƙaice yake maganarsa. Baba ne ya ce, "Suleiman, ka ce za mu yi magana ko? Amma saboda miskilancin ka ka ƙi magana. To ni tun da ka ƙi, gashi ni na yi, me kake son cewa?" Duƙar da kansa yayi yana murmushi, sai Hamma Aminu ne yayi dariya ya ce, "Baba, ai ka san halin mutumin naka, magana tsada take masa, ni na rasa yadda Sakina take yi da shi, ita kuma gata ta fara da fara'a da yawan magana." Baba yayi ƙaramar dariya ya ce, Ya kuwa za ta yi da shi, haka take haƙurin zama da abinta. Rannan fa baban gida ke ban labari wai ya je gidan suna hira da Sakina, shi Suleiman na zaune bai sa baki ba. Da ya tashi yin magana, buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Duk duniya ban ga me yawan kara ɗinki ba Sakina, bakinki baya gajiya ne? Kai ni kun dame ni, bari in bar muku gun." Ya tashi ya yi shigewarsa ɗaki. Aminu ya yi dariya, amma Aminu ya yi dariya yana kallon Suleiman da kansa ke sunkuye ana ba da labarinsa. Ya ce, "Hamman, mu kai fa Baba ke jira. Ya kamata ka sauƙaƙa mana zaman nan da mi, wallahi Amsad ta ce yau na koma da wuri, akwai surprise da za ta bani." Hamma Suleiman ya ɗan harare shi, sannan ya matso sosai kusa da Baba, ya kama hannun baban ya riƙe ya ce, "Baba, don Allah ka yi min alƙawarin za ka amince da abin da zan faɗa maka. Ka ji babana?" Baba ya ƙura wa ɗan nasa idanu cikin ƙaunarsa da jin sa ransa. Ko a cikin yaransa ba ƙaramin so yake yi wa Suleiman ba. Ya kalli Hamma Aminu suka haɗa idanu, shi ma Aminu kasake yayi yana mamakin Hamma Suleiman, shi kuwa wace magana ce da yake roƙon Baba ya amince tun kan ya faɗe ta. Dariya Baba ya ce, "Na ƙi wayan Suleiman, ba zan yi alƙawari ba, ban san me za ka faɗa ba. Alƙawarin da zan maka ɗaya ne, shine matuƙar abin da za ka faɗa na ji ya kwanta min, to zan maka adalci na yarda da shi. Kar ka ji komi, buɗe bakinka ka yi magana, a gaban babanka mai ƙaunarka kake." Hamma Sulaiman ya ɗago kyawawan idanunsa masu kama da madara ya kalli Baba, sannan ya kuma sunkuyar da kansa cikin sanyin murya da ladabi. A hankali ya ce, "Baba, babana, dama ina so." "Kana son me? Me kake so, Sulaiman?" Baba ya tambaye shi bayan ya ji shiru bai ƙarasa maganar ba. "Baba, kar ka ga kamar na dame ka ne fa. Dama akan maganar sana'arka ne Baba. So nake ka canza sana'a Baba, yanzu Allah ya rufa mana asiri, ba mu nemi komi mun rasa ba. Wallahi ba na son sana'ar nan Baba, don Allah a sauya ta." In ji Hamma Suleiman kenan da ke magana cikin matuƙar raunanan murya, wai ko baban zai ji tausayinsa ya karɓi batunsa. Baba ya girgiza kai yana murmushi, daman ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, shi yasa yana murmushi ya ambaci sunansa, Sulaiman. Hamma Sulaiman ya ɗago ya dubi Baba tare da amsawa, "Na'am babana." "Kana kunyar a ce mahaifinka na sai da kayan miya ko Suleiman?" In ji Baba har lokacin da murmushi a kan fuskarsa. "A'a babana." Hamma ya yi saurin ambata yana girgiza kai. "Ba nufi na kenan ba wallahi. Kawai dai na ga a kwanakin nan na samu kuɗi hannuna da yawa ne, shi yasa nake ƙoƙarin na baka don ka samu jari mai ƙarfi na sauya sana'a. Amma ka yi haƙuri babana, na san na dame ka akan maganar." Baba ya dafa kafaɗar Hamma Suleiman sannan ya ce, "Suleiman, ba ina ƙin sauya sana'a ba ne don wani abun, a'a, kawai na saba da ita ne kuma akwai rufin asirin Allah a ciki. Hakanan a yadda na fara manyanta ba lallai na saba da duk wata sana'a da zan sauya ba. Suleiman, ka yi haƙuri, kar ka ga na ƙi amincewa da batunka. Na san soyayyarka gare ni a matsayina na mahaifinka shi ya sa ka kake ganin dacewar sauya sana'ata. Amma a maimakon haka me zai sa kuɗaɗen da za ka samu a yi amfani da su ta wata hanyar, tunda akwai buƙatu da yawa?" Hamma Suleiman ya ce, "Shikenan Baba, na gane, na fuskance ka. Allah ya dafa maka akan sana'ar taka. Na haƙura Baba, yanzu abin da nake ganin za a yi shine, daman zakka ce mahaifin Sakina ya fitar, shine ya bani kuɗaɗe masu yawa da kuma babbar mota. To ina ganin zan ba wa Safwan mashin ɗina, Aminu zai ba wa Babangida mashin ɗinsa. Kuɗin hannuna zan yi amfani da shi gurin siya wa Aminu mota shi ma. Ya kake gani Baba, hakan ya yi?" Tun kan Baba ya yi magana sai ganin Aminu yayi ya dafa kan Hamma Suleiman yana wani irin rugunkume shi da rungumarsa.
Faɗi yake, wayyo ɗan uwa rabin jiki, wanda ya rasa ɗan uwa yayi kuka. Yau ne Hamma zai saya wa mota. Wayyo baba, kana ji fa, wallahi baba Hamma na daban yake da kowa. Aminullah murna ta ishe shi sai turmushi Hamma yake yi. Da ƙyar Hamma Suleiman ya ƙwaci kansa gurin Aminu saboda yadda ya riƙe shi gam kamar ya koma cikinsa ya riƙe masa wuya gam. Baba kuwa godiya mai tarin yawa ya yi wa Suleiman, ya ce, Suleiman, ina alfahari da kai, na tabbatar ko babu raina zaka kula da 'yan uwanka. Suleiman, ka ji mai sunanka, ka gaji mai sunanka. Shi ma haka yake da yawan alkhairi. Ba zan manta da shi ba domin ya yi min gatan da a rayuwa ko mahaifina sai haka. Shi ne ya bani abokiyar rayuwa da ta zame mini sanyin idaniya. Gashi ta haifa mini kukun zame min abin gani na ji da daɗi. Allah ya ji kansa da rama. A hankali Hamma Suleiman ya amsa da amin, yayin da tuni Hamma Aminu ya shige ɗakin Umma inda take zaune da sauran ahalin gidan tana karɓan haddarsu ta Alƙur'ani. Da hanzari ya ƙarasa gaban Umma ya tsuguna bakinsa daidai setin kunnenta yana labarta mata abin da ya faru. Ganin Umma na murmushi ya sa Husaina ta ce, Hamma Aminu, gaskiya ba mu yadda ba, babu kyau yin raɗa fa. Tun da na ga Umma na murmushi to na san abin daɗi ne ya samu. Please Hamma, mu ma a ba mu mu sha. Hamma Aminu yana dariya ya miƙo hannunsa yana cewa, ba ni goro in baki albishir ƙanwata. Husaina ta yi duru-duru ta rasa me za ta bashi, can ta ce, wallahi Hamma na baka autan Umma, ka yi yadda kake so da shi, shine goronka. Wata irin dariya baban gida ya kwashe da ita yana rufe baki, duk suka bi shi da kallo. Yana dariyar yake cewa, amma Hamma Aminu baka dace da goro ba. A rasa me za a baka sai kayan kashi, wallahi babu abin da Usman zai maka idan ba ya cikawa Anti Sadiya masai ba. Sosai suka kama dariya banda Usman da ya matsa jikin Umma yana kwanciya kan kafaɗarta. Cikin shagwaɓa ya ce, Umma na, kin ji yaya baban gida ko? Wai ni ne kayan kashi. Umma ta ce, rabu da shi autana, shi ma ai yana yi, to ai duk wanda baya yin wannan abun ma ai ba shi da cikakkiyar lafiya. Hassana na dariya ta ce, Allah Umma mu shi dai autanki na sa ya fi kowa kamar fara yake gurin yin bayan gida. Au yau har da ke ake wa autana tsiya? In ji Umma kenan tana shafa kan Usman. Hamma Aminu ne yake gaya musu abin da ke faruwa da abin da suka tattauna shi da Hamma Suleiman da Baba. Gaba ɗayansu suka miƙe da murna suna hamdala, baban gida kamar ya kifa don murnar zai mallaki mashin. Suka fito daga ɗakin zuwa gurin su Baba. Suna zuwa duk suka tsuguna gaban Baba da Hamma Suleiman. Safwan ya zagaya bayan Hamma ya sakalo hannunsa ta wuyansa ya rungume shi, yayin da baban gida ya rungume Hamman ta gaba. Suka sa Hamma a tsakiya suka wani matse shi wai su murna. Da ƙaramar murya Hamma yake cewa, wai ku karya ni za ku yi ne? Aminu ya gama turmushe ni kuma ku kun zo kun ɗora min, ni dai Allah ku ɗaga ni. Murnar ta isa haka. Da ƙyar suka cika shi suna ta murna. Baban gida faɗi yake, wato zan kankaro wulaƙanci a unguwar nan. Da gayya zan dinga hawa mashin ɗina ina tadawa samarin layin nan ƙura. Umma ta ce, subhanallah, au burinka kenan baban gida, zan sa a fasa baka fa. Kamar an wuntsulo shi gaban Umma sai gashi gabanta ya kama kunne yana faɗin, haba Umma, haba umman mu, wasa ne fa Allah ba gaske ba ne Umma, idan na ga samu na ga rashi ai na kaɗe har ganye na. Ya wani langaɓe da cilla hannaye yana kwatanta yadda zai kaɗe ɗin. Suka tuntsire da dariya, Usman har da riƙe ciki. Husaina ta dubi Hamma tana sosa ƙeya ta ce, Abban Sadauki, mu to meye namu kasan, na ga ana ta rabo ban ji sunanmu ba. Ni da rabin raina. Usman yayi wuf ya ce, ni ma Hamma ban ji nawa ba. Allah Hamma ka ƙyale yarinyar nan don wani iya yi tana son ta wanke ka har da cewa Abban Sadauki. To ai da baka yi kiransa haka ba. Da Hamma bakinki ya saba, in ji Safwan kenan yana hararar Husaina. Hamma Suleiman ya murmushi ya ce, a'a Safwan barta, zan iya da ita ai. Me kike so? Hamma ya tambayi Husaina yana kallonta. Sai da ta matso jikinsa sosai sannan ta kama hannunsa ɗaya ta riƙe ta ce, Hamma ka siya mana babbar waya mana, na gaji da riƙe ƙaramar wallahi. Ƙawayenmu duk suna da babbar waya har ka tun kan ta ƙarasa Umma ta katse maganar da cewa, a'a ban amince a siya muku waya babba ba saboda lalacewar zamani, ku dai faɗi wani abun. Hamma Aminu ne ya tari zancen da cewa, haka ne Umma, amma wani hanzari ba gudu ba. Akwai yara da yawa da waya bata lalata su ba, sun yi amfani da ita wajen tsara mutuncinsu, kuma Umma na yadda da yaran nan, na san hankalinsu da tarbiyyarsu ba za ta saka su Kauce hanya don an ba su waya ba. Zamani ne ya zo da hakan, wani abun yanzu tilas sai da babbar waya. Kin ga Adda Nabila tuni ta so siya musu kika hana. Don Allah Umma ki bari a siya musu, insha Allah ba matsala, kuma za a dinga bibiyar lamarin wayar a ga yaya suke sarrafa ta da amfani da ita. Bayanin Aminu ya sa Umma ta amince. Nan Hamma Suleiman ya ce zai siya musu, shi kuma autan Umma aka ce za a siya masa keke, ai kuwa yayi ta murna sosai. Hassana da Husaina ke murna har sai da Hassana ta furta abin da ke zuciyarta, ta ce, "Kana da kirki Hamman mu." Hamma Suleiman bai cika dariya ba sai da yi murmushi, amma maganar Hassana ta bashi dariya, shi ya sa ya kamo hancinta ya riƙe ya ja ya ce, "Duk kirki na ai ban kai ki ba. Baba, ai Hassana ta fi ni kirki ko?" Ya juya yana tambayar baban da tun ɗazu ya yi shiru yana sauraron iyalin nasa suna shaftar su. Baba ya yi murmushi ya ce, "Ba don kar duniya ta ga na yi ba daidai ba da sai na ce kaf yarana masu kirki ne, to sai dai kar duniya ta ga na so ku ita kuma ta ƙi ku. Kun kasance kun san an ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so su." Dukkansu suka yi dariya jin maganar baban nasu, har da Umma da take faɗin malam kenan. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12 muka kammala shirinmu tsaf domin tafiya gidan Hamma Suleiman. Autan Umma ya ce zai bi mu. Sisina ta ce, "Wato dan mu je ku haɗu kai da Sadauki ku cika mana kunne da bol ko?" Ya ce, "A'a Adda Husaina, ba za mu dame ku ba fa." Ta ce, "To maza je ka ka sauya kayan jikinka." Da gudunsa ya yi waje don zuwa ya sauya kaya. Bayan ya sauya ya fito, mu ma muka fito cikin shigar atamfar mu mai kyau wadda Hamma Suleiman ya ɗinka mana da sallah. Na ɗauko mana hijab da niƙaf ɗinmu, sai Sisina ta fusge ta mayar tana cewa, "In za mu makaranta ki ce sai mun rufe fuska, yanzu ma gidan Hamman sai mun saka niƙaf kenan?" A'a wallahi, ai Allah ma bai ce a rufe fuska ba. Fuskokinmu ba sa cikin al'auran rabin raina. Kuma gaskiya ni yau gyale nake sha'awar sakawa ma gaba ɗaya. Na gaji da hijab ɗin. Hassana tilas ta haƙura da saka hijab da niƙaf. Sisinta ta ɗauko musu mayafi masu yalwa, kalar atamfarsu suka saya ne jikinsu da shi tsaf ba tare da ta bayyana jiki ba. Kwalliyarsu ta yi kyau sosai ta yadda ba za ka taɓa bambance su ba, saboda hatta yaran kunnensu iri ɗaya ne. Umma ta ba su kayan miya da man shanu da za su kai wa Anti Sakina, suka yi mata sallama don tafiya. Ta ba su kuɗin napep da za su hau. Su Hamma a unguwar Arawa suke da zama, shi da Amma Aminu gidajensu ba su da nisa da juna. Suna tafe a jere yayin da Usman ke gaba riƙe da ledar saƙon Anti Sakina a hannunsu za su isa titi don samun mai napep. Sun iso dab da gidan Nafisa, Hassana na ta kallon gidan ko za ta yi katari da ganin Sagir. Ilai kuwa suna zuwa daidai gate ɗin gidan suka ga an turo ƙofar da ƙarfi an buɗe ta har sai da suka firgita. Sagir ne ya fito daga gidan, daga shi sai wata riga mara hannu da wando tiri kwata a jikinsa, inda hakan ya bayyana zatin surarsa mai tsananin kyau da haiba. Gashin kansa kwance lub-lub irin na Fulanin asali, ga wata irin gira da Allah ya zana masa cikakkiya tamkar ta mata. Idanunsa dukkansu a shanye suke, duk da Husaina ta ce shaye-shaye ne ya maida su haka. Wata mata dattijuwa ce ke biye da shi wadda tsananin gayu da kwalliyar jikinta da kyau ya ɓoye yawan shekarunta, sai Nafisa a bayanta suna biye da shi. Matar na ta faman riƙo hannunsa yana faman fusgewa da cin magani, cewa take, "Muhammad, please ka tsaya ka saurare ni, don Allah Muhammad ka tsaya, ka ji tausayi na mana, ina kake so na saka kaina Muhammad, don Allah ka tsaya mu yi magana, na gaji da fushin da kake min. Nafisa riƙo min shi, kar ki bar shi ya fice don Allah." Ganin zai tsere musu ya saka matar nan ɗaga murya tana nuna wa su Hassana shi, faɗi take, "'Yan mata, don Allah ku tare min shi, kar ku bari ya wuce, please ku taimaka min." Lokacin Sagir ya zo dab da su, maganar da matar ta yi shine ya saka Hassana hanzarin tarewa Sagir hanya duk da faɗuwar da gabanta yake yi, yayin da Husaina ta ja baya da sauri tana watsawa Sagir mugun kallo. A zuciyarta faɗi take, "Au bacin daba wannan mutumin har a iskanci ya ƙure kenan, kalli yadda ya fito ba cikakkun kaya a jikinsa, kusan komi a bayyane, ƙirji duk gashi abin ƙyanƙyami." Shi kuwa Usman da ya fuskanci abin da ke faruwa zagayawa baya ya riƙe bayan Sagir, ya rungume ƙugunsa, ya zagayo da hannunsa ta saman cikinsa, sannan ya ɗaga murya yana cewa, "Ye na kama miki shi Umma, yi sauri ki zo ki karɓe shi kar ya gudu. Umma yi sauri gashi Na kama miki shi. Shi ko Sagir ganin Hassana a gabansa ƙiƙam ta tare masa gaba shine ya bashi damar ƙare mata kallo tun daga ƙasa zuwa sama, inda ya dire akan kyakkyawar fuskarta ya ƙurawa tusar jakin fuskarta idanu yana kallo a marairaice. Ita ma Hassana kallonsa take, tana jin wani abu na katantanwa da ita. Wani sanyi-sanyi take ji na shigarta, idanuwan Sagir na karaɗe jikinta yayin da idanuwanta har wani ruwa suka fara tarawa saboda yadda ta ji gaba ɗaya Sagir ya ƙanƙane mata zuciya. Isowar matar gurin ita da Anti Nafisa da kuma wani mugun tsaki da Husaina ta ja shine ya dawo da su hayyacinsu, inda matar da hanzarinta ta riƙe kafaɗan Sagir yayin da Sagir ya waiwaya inda ya jiyo tsaki karaf. Suka haɗa idanu da Husaina da ke faman jifansu da harara. Gabansa ne ya yanke ya faɗi ganin halittu guda biyu iri ɗaya a gabansa. To fa yau ana wata ga wata. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda Khadija Balaraba Inyas take kawo muku wannan daddaɗan labarin wallafar Hassana ɗan Larabawan, wato Hassana da Husaina. Yau dai ga Sagir kuma ya gansu, su guda biyu ne ba guda ɗaya bace. Sannan ga Hassana yau ta samu damar tsayawa gaban Sagir har ta kai ga ma an roƙi cewa su tare shi. Ko me zai faru? Mu dai muna ji muna sauraro kuma. Ku kasance tare da mu, ku bibi shirinmu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alkur'ani mai girma, inda mun kawo muku kisar Annabi Adam alaihi salam, mun kawo muku kisar Annabi Nuhu, kisar Annabi Idrisu, kisar Annabi Hudu, mun kawo kuma muna cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan akwai littattafan mu Wacece Ni, Sanadin Kukana, sannan akwai Najib, sannan kuma uwa uba akwai Samira. Duka a cikin Autar Soya YouTube channel. Akwai shirinmu na aure a musulunci inda muke kawo topic daban-daban muna tattaunawa dangane da shi, shi ma ku bibiye mu. Sannan ku ci gaba da danna subscribe da alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai. Autar Soya YouTube channel naku ne. Kwana lafiya.